Za ku ji ana yawan faɗin yeast infection, yeast infection, yeast infection. To menene yeast infection? Abin da yeast infection yake nufi shine idan aka samu wani ƙwayar halitta da ake kira fungi ya zo ya causing miki infection. And mafi yawanci yeast infection yana faruwa ne ta sanadiyan fungi ɗin da naturally cikin private part ɗinki nan ne gidan shi, nan ne yake zama. So wasu za su ce in dai har nan ne gurin zaman shi, me yasa zai dinga causing ma mutum matsala, me yasa zai sa mutum ya zo ya ta kamuwa da infection? Hakan yana faruwa ne idan aka samu an yi interfering da normal balance ɗin da yake gurin nan. Fungi ɗin da yake sa mata su kamu da yeast infection ana kiran shi da candida. So a private part na mace still akwai wani bacteria da ake kira lactobacillus. Shi wannan lactobacillus aikin shi ne ya keeping wannan candida ɗin in check, ya hana shi yayi yawan da zai iya causing ma mace infection. So duk wani abu da zaki wanda zai interfering da wannan normal balance ɗin zai iya sa ki zo ki ta yawan kamuwa da yeast infection. Sai kiga kina shan magani, sai ya tafi ya dawo, sai ya tafi ya dawo. Nan ku baki san wannan abin da kike shi ne yake sa yake zuwa yana dawowa ba. Idan kuna buƙatar cikakken bayani kan waɗannan abubuwan da kuma yanda ake warkar da shi wannan yeast infection ɗin da kuma abubuwan da zaki bayan kin warkar da shi waɗanda za su rage miki yawan kamuwa da yeast infection, sai ku je ku kalli bidiyon da na saka a channel ɗina. Allah sa mu dace.